Ka san wani abu da ya faru jiya kuwa?
A sai ka faɗa.
Jiya fa an madare. An danne kan Alhaji. To amma waɗanda suka yi hakan ba su yi nasara ba.
Kai. Anya ku Alhaji ba kai ba ne ba kuwa?
A'a, ba ni ba. Domin ni ma kai nake zargi.
Gaskiya Alhaji, abin nan dai da abin duba. Gaskiya ina tunanin kai ne Alhaji.
A'a, ba ni ba. Ni dai a san sona. Na so a ce Alhaji ya mutu. Domin idan ya mutu shi ne za mu samu damar da za mu mallaki abubuwa da yawa.
To yanzu ya kake ganin za a yi? Wace hanya kake ganin za a bi?
To dai yanzu ka san matakan tsaro suna tare da Alhaji. Domin tun da haka ta faru, ka san ba zai rabu da tsaro ba.
Gaskiya ne, kuma fa ni ma na so in yi tunanin haka ɗin. Amma yanzu ka san ya za a yi? Ba ni kunnen ka ji.
A'a. To ai ka kawo shawara. Ƙwarai barista, haka za a yi. Shawara ka ta yi.
Dama tun ba yanzu ba na so in same ka in yi wannan magana, kuma ina tunanin wani abu da zai je zo kamar kai ba za ka aminta da abu.
A'a, ai na fi ka san ai wannan abu. Yanzu abu da nake so da kai, duk yadda za a yi ka jawo mana Galadima gidan gona.
To shikenan, ka san Galadima da shegen taurin kai, amma ba komai, zan yi iya ƙoƙarina domin in ga na jawo shi ya zo mun zauna.
Shi yasa nake son ka barista, domin kanka iya kawo wuta.
Haba, ni ɗin na wasa ne aka gaya ma?
Dan irin wannan case ɗin yawanci mutuwa ake, sai ga kuma doctor ya sanar mana cewa da akwai sauran numfashinka. Dogon suma kai, saboda haka in babu damuwa za mu iya maka tambayoyi guda uku.
Haba ranka ya daɗe, ya za a yi yana fama da kanshi, mutumin da ya shiga irin wannan yanayi ka ce za ka yi mishi tambayoyi, to da me zai ji?
Hajiya, ke dai ki haƙuri, yanayin aikinmu ne ya zo haka.
To ai shi kenan.
Sannu Alhaji. Sannu. Ko za ka iya gane mutanen da suka zo kanka lokacin al'amarin nan ya faru?
Gaskiya yallaɓai, ba zan gane su ba. Ni dai ina cikin bacci. Farka da nai kurin gani nai da likita da Galadima a kaina.
Ok. To Alhaji, ba ka da wasu mutane wanda kake ganin kuna ɗan tsawa da su?
To, duniya da yawa, ni dai a sani na ba ni da wanda muke irin wannan ƴar tsama ne.
Alhaji, ba ku da ‘ya'ya ne a tsakaninku da Hajiya?
A'a, gaskiya ba mu da ɗa. A kullum burinmu mu haifi ɗa wanda zai gaji wannan dukiya tamu.
Ok. To shikenan, ke ma Hajiya zan dawo kanki dan akwai wasu ‘yan tambayoyi da zan miki. A zamantakewar ki da Alhaji, ba kya ganin akwai wasu mutane da suke so su kawo ƙarshen rayuwar Alhaji?
Ni a wannan ba ni da tunanin cewa a cikin wanda Alhaji yake gudanar da ayyukan shi yana da abokin gaba ko wani abu, saboda Alhaji mutumin kirki ne. Komai yana yi wa abokanan shi da 'yan uwan shi. Ba na tunanin wani zai zo ya dan ya kashe shi.
Ko zan iya sanin meye burinki a rayuwarki tare da Alhaji?
A kullum so nake in kasance mu rayu tare da ni da Alhaji, saboda idan mutuwa ce ma ta zo ta ɗauke mu tare.
Da uku ma.
Ok, to shikenan, yanzu za mu je mu kai bayanai ofis, in ya so za mu iya dawowa ko da nan da awa 2.
To shikenan.
Allah ya baka lafiya Alhaji. Allah kare ka daga sharrin maƙiya.
Yaya maganar kiran Galadima?
Eh to, na ce zan kira shi dai, amma bari in ƙara taɓa lambar sa gani. Amma alaikum salam Galadima. Kana ina ne haka? To da Allah yanzu yanzun nan ka zo ka gidan gona, muna son ganin ka. Ok, to shikenan. Sai ka ƙara so.
Na ji kuna nema
Kuma an zo gidan gona na ce zan zo, me yake faruwa? Eh, dama magana ce muke so mu yi da kai ta game da Alhaji. Tunda ya kwanta jinya, shine muke so mu tattauna a game da dukiyarsa, yadda za a yi mu ma mu ci gajiya mu sama da ita.
Dukiyar wa?
Dukiyar Alhaji.
Da ni? Ni? Da ni? Ni Alhaji ya ɗau amana ta komai da komai da sirrika da komai, kuma a ce da ni za a haɗa kai? Barista, ne mamakin jin wannan magana daga bakin ka, ne mamaki. Ni mamaki.
Haba Galadima, ya ana kawo ma ƙaruwa, ka daɗe kana zaune da Alhaji, me yake tsina nama?
Alhaji?
Ai ya kamata kai ma ka ci ka ɓamɓari wani abu daga cikinsa, ko ba haka bane?
Ka ji bayanin da nake gaya ma ko?
Shine kana da taurin kai, kana da taurin kai, yaushe za ka waye ne? Eh, haba haba Galadima, haba Galadima, ya kamata ka san abin da za a yi ne dan kaga zo, taho, zo ka zo.
Tab! To ni dai wannan aikin ba da ni ba. Duk abin da za ku yi ba da ni ba, ni ban amince ba. Yau ban amince ba. Kuma ni raina ya ɓaci akan wanda na san wannan abu ne, ba zan zo gidan gona ba.
Ka ji ya tula
Ba zan zo gidan gonar ba. Da ba zan zo ba ma ni.
Ka ji ya tula mun ƙasa.
Da ba zan zo ba.
Gaskiya ka ban mamaki Galadima.
Dole in baka mamaki.
A yanda muke da kai, ban tunanin za ka watsa min ƙasa a ido ba.
Amana. Amana ta ce haka.
Ka san lokacin da zai tashi?
Allah ne da wannan.
To, mun san Allah ne da wannan, amma ka duba jinyar tasa mana. Eh, haka za mu tsaya muna zuba ido?
Ni fa dama fa ni a al'amarin Alhaji fa. Banda dai ka taɓa ce da ni. Akwai wayanda nake zargi.
Ku saurara da Allah.
Akwai wayanda nake zargi.
Saurara da Allah.
To suwa kake zargi? Suwa kake zargi mu?
Magana mai muhimmanci wacce za ta yi.
Mu kake zargi kenan?
Galadima.
Ina jin ka.
Abin da nake so da kai.
Na.
A cikin dukiyar Alhaji, abin da nake so da kai, kaso 50 ya dinga shigo mana, kaso 50 ya dinga shiga Alhaji.
Hakan yayi daidai. Da dai na yi zuciya, amma yanzu ka sanyaya min zuciyata. To kai Galadima, ya kake gani?
Ni fa naira ɗaya ta Alhaji ba zan iya ba da ƙofa a ci ba gaba ɗayanta, domin amana ba ta ce haka ba. Kuna morarsa ku ne masa zagon ƙasa.
To in baka ƙi ta arziki ba, za ka ƙi ta tsiya.
Sai dai haka.
Mu zuba ni da kai.
Sai dai hakan.
Daga nan Har yau wata kullum mu zuba.
Nace sai dai haka. Kar ku ƙara Nace kar ku ƙara Kar ku ƙara nema.
ba ni da kai. Yau aka fara ta. Har
Allah ya biyo Alhaji lafiya. Kar ku ƙara nema.
Mu kake ƙi.
To shike.
Da kar ku ƙara, na koma inda na Dama ni aiki nake yi, aiki nake yi ma kuka same ni.
Mu kake ƙi da tsiya.
Ka je za ka gani.
Ku je zan gani, alheri zan ga. Alheri zan ga.
Rabu.
Hello, Hajiya.
Hello, Auwalu. Kana ina ne? Maza ka zo ka gida, akwai matsala, ina cikin wani babban tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Dan Allah maza ka yi ka zo.
To Hajiya.
Shigo, shigo, shigo.
Ya aka yi ne? Me yake faruwa?
Ina cikin tashin hankali.
Me tashi hankali kika yi ko ni ne da ya aka yi? Me ya faru?
Yan sanda ne sun zo sabon magana. Yanzu ya za a yi? Kuma sun ce za su dawo nan da awa 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai mafita.
Bari kira ku sinci. Ya aka shi ma haka ne? Kin ji shi ma wai ta sa a rufe.
A rufe? To kirawo wani, kirawo wani. Ni ba na son mutanen nan su dawo. Tashin hankalin da zan shiga.
Yawwa, ga lambar yaron nan. Hajiya, shi ma kin ji shi a rufe.
To yanzu ya za a yi?
Kai. Ta zo gare. Ni dai ɗaure ba zai ya bari minti. Bari mu je ni gidansa.
Dan Allah kar ka zauna.
Ba matsala.
Yawa kake nema ne?
Kai. Na gosi.
Kusi ba.
Ya je ina ne?
Ya tafi da ida sun tafi Ghana.
Aboki wanda yake namba saboda duk lambobin su na kira na ji su a kashe. Babu gaskiya.
Wallahi gaskiya mutanen nan ba sun bar garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na tarkata kaina. Ba Hajiya, ba Alhaji. Hajiya! Hajiya!
Ko da naka, ko da naka sarkin kaji. Ko da naka ƙarshen zance, nau'ikan nama na Sani sarkin kaji. Ko da naka ƙarshen zance, nau'ikan naman Haji Sani sarkin kaji. Sha'ani kullum zana fara sajan lalla, yayi mai ɗan kwali ya kagi jinsin hula. Taimaka mana Allah ga mu da waƙar talla, to amma na ƙwarai ko da yaushe zan tallata. Ko da naka ƙarshen zance, nau'ikan naman Haji Sani sarkin kaji. Ko da naka nake zance, kuna ji na nau'ikan naman kaji. Ƙarshen magana ga gasassun kaji, sannan akwai kuma farfesu.
Alhaji, wallahi ban taɓa zaton za ka tashi ba. Na shiga babban tashin hankali wanda ban taɓa shiga irin shi ba.
Yes. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To.
Bismillah. Yana da kula ne? Allah da mu ya haci.
Sannu ku da zuwa.
Yawa, sannu.
Sannun ku da dawowa.
Alhaji, mun yi bincike, kuma bincikenmu shine ya tabbatar mana da dole sai mun dawo gare ka. Muna so yanzu mu samu makarrabanka kuma duk yadda za a yi a kawo mana sunan.
To, Hajiya, kira mun Galadima su taho da su barista gaba ɗayansu da injiniya.
Salamu alaikum. Galadima, wai ku zo ku, da kai da injiniya da barista, Alhaji yana neman ku a gida. In kun zo ku hau sama. Yes.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ku da zuwa.
Yawwa, ranka daɗe. Barka, bismillah. Alhaji ya jiki?
Alhaji ya ji sauƙin jikin?
Sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya bankaɗa asirin. Ya ce kana neman mu, yanzu aka kira Galadima, aka ce kana neman mu. Ba mu gaisa da ke ba, Hajiya, mai jiki?
Jiki da sauƙi ba.
Hajiya, mai jiki? Allah ya ba shi lafiya.
Alhaji, mun ji an ce ka neman gaggawa. Galadima ya zo ya same mu a gidan gona yake cewa mu zo mu kana neman mu. To da wani uzurin ma muke yi shine muka nufo kafa muka taho. Allah, amma Allah ya sa dai lafiya.
Eh, yallaɓai ne ya ce a kira ku domin ana yin bincike akan wanda suka aikata wannan abin, ya ce a kira ku kuma ku zo.
Ni ne na sa a kira ku sakamakon akwai wasu tambayoyi da zan muku. Ok, to dama tambaya zan muku guda ɗaya ne idan har ba ku damuwa.
Za ka iya, muna sauraron ka.
Ok, kai zan fara da kai. A iya zaman ka da Alhaji, wa ka sani wanda suke sawa da Alhaji?
Gaskiya ban sani ba. Saboda Alhaji mutum ne, gaskiya ba kowa ne zai tsaya ce zai tsangwama Alhaji ba. A yanda yake zamansa da mutane, zamantakewa dai ta amana. Gaskiya ba ni da wannan zancen, amma ban san ko
A ina ba, ina ba, ok. Ok. To To kai me burinka a rayuwarka game da Alhaji?
To, buri ya dai ni dai tsakanina da Alhajin masa aiki ya biya ni.
Ok, kai kuma me dalilin ka na kasancewa tare da Alhaji?
Ni dai Alhaji Allah ne ya haɗa mu, kuma zan iya masa aiki ko da ba zai biya ni ba, don Alhaji ni ya yi mun komai a rayuwata.
Ok, ta Alhaji, na gama ɗiban bayanan duk aminanka, zai iya yiwa next time mu ƙara dawowa gare ka.
Na gode Lawal.
Yawa, na barka lafiya.
Mu za mu karasa gidan gona, dama mun ɗan yi baƙi ne daga Turai, za su ɗan zo su ɗan duba yanayin gidan gonar mu yadda yake.
To ba matsala.
Shikenan.
Na gode, na gode barista.
Sai an jima. Malam, a huta lafiya.
Madalla.
Za mu haɗu da kai wani lokaci.
Alhaji, ta yadda nake tunanin za mu sauƙaƙa wa su jami'an tsaro aiki, akwai ɗan wani abu da na ɗauka nake ganin kuma zai iya sauƙaƙa wa su jami'an tsaro aiki. Kusan ɗazu na ɗauke shi a gidan gona, kuma ina sa ran insha Allah zai sauƙaƙa wajen aikin kaji da rikodin ɗin.
To Galadima.
Shine muke so mu tattauna a game da dukiyarsa, yadda za a yi mu ma mu ci gajiya mu sama da ita.
Dukiyar wa?
Dukiyar Alhaji.
Da ni? Ni? Da ni? Ni Alhaji ya ɗau amana ta komai da komai da sirrika da komai, kuma a ce da ni za a haɗa kai? Barista, ne mamakin jin wannan magana daga bakin ka, ne mamaki.
Shi ne dai nace ina ganin zai sauƙaƙa wa jami'an tsaron aiki saboda binciken da ake yi domin gano gaskiyar abin da ya faru.
Na gode da wannan.
Wannan shi
Na gode da wannan dabara taka. Na ji daɗi.
Shi kenan.
Alhaji, me yake faruwa?
Wannan ba zancen ki bane.
Kamar ya ba zance na bane? Abin da ya shafe ka ai ya shafe ni.
To ki bari za ki ji daga baya.
Shikenan, Allah ya sa.
Ina zargin matar Alhaji.
Ai ga ma ranka daɗe. Ai ni kaina ina tunanin gaskiya matan nan ba ta da gaskiya. Amma kuma bayan matar Alhajin nan, a cikin wa'annan yaran nasa dole shi ma sai an samu wani wanda yake da haɗin baki ko makamancin haka.
Tun a bayanin su na gane mutum biyu akwai alamar tambaya a kansu.
Akwai masu, ni ma na gani, amma kawai sai ni shigo ranka ya daɗe, amma ya kamata dai a ƙara gaskiya matsa musu. In aka matsa gaskiya za ta fito.
Ok, ina so ka kira min SP Bello dan ina tunanin gobe da shi zan koma gidan aiki. Abin da nake so da kai yanzu, ka je ka rubuta min bayanai a kansu, zuwa gobe insha Allah sai mu tashi aiki.